Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 14. Za ta yi magana ya jawo ta. "Taso ki ci abinci," ya faɗa bai ba ta damar magana ba ya ɗauke ta. Daga ita sai kayan barci ya ba ta abinci, shi kuma ya sha kunun gyaɗa. Gari na wayewa suka yi kalaci. Dija ta so fita da kayan saidawarsu ta jera su waje kamar yadda suka saba, amma Ammi ta hana ta kan sai sun je gidan Malam Bauɗe sun dawo sannan a fidda kayan. Mutane sai zuwa neman kaya suke, amma Amma ta sa ta shirya cikin ɗaya daga cikin kayan da aka saya mata masu kyau. Ita ma Amma ta shirya suka kama hanyar ƙauyen. Sun fi awa suna tafiya sannan suka isa wani ƙaramar gida. Shiga suka yi da sallama aka amsa musu. Gaban Dija sai faɗuwa yake don gani take za a gane abin da ya faru. Kuma mutumin da ya yi mata abin na iya biyo ta don ya faɗa mata kar ta faɗa wa kowa. Zama suka yi gaban wanda suke gani yana ganin abin da ke ɓoye. Malam Bauɗe babban malami ne wanda an san shi a nan wajen kuma ana respecting ɗin shi sosai. Gaida shi Amma ta yi, ya amsa tare da cewa, "Me ya kawo ku?" Ya tambaye su. A hankali Amma ta fara cewa, "Daman 'yata ce tun da ta dawo daga birni take mafarke-mafarke, duk dare ihu take tana cewa wani na tahowa. Shi ne muka zo ka duba mana, kuma ka faɗa mana mafita," ta faɗa kanta a ƙasa. "Ammi, zan yi fitsari," Dija ta faɗa kamar an fisgi maganar daga bakinta. "Je ki yi," Amma ta faɗa mata. Dija sauri ta yi ta miƙe ta bar ɗakin. Mutumin ƙasa ya zuba ƙasa ya fara bincike kamar yadda ya saba. Ya zana ya goge, ya yi ya fi sau biyar. Dija tana tsaye bayan wurin tana jin su. Baƙin aljani ne ya shige ta, za a rubuta mata rubutu. Idanuwa Dija ta zaro. Ashe babu abin da ya sani, Dija ta faɗa a cikin ranta tana dariya. Komawa ciki ta yi ta zauna kanta ƙasa, cikin ranta tana zagin malamin kuma tana tausaya wa waɗanda suka yarda da abin da yake masu. Kallon yadda yake rubutu kan allo ta yi mishi hararar ƙasan ido. Bayan ya gama ya wanke ya juye a ƙwarya ya bata. Gefen zaninta ta kwance ta fiddo 200 ta ajiye ƙasa ta miƙe, Dija ta bi bayanta. Suna zuwa gida ta zuba mata ta sha sannan suka fidda kayan sana'arsu. Wajen ƙarfe 12 tana zaune ta yi tagumi kamar wata babba. Ko tunanin me take oho. Wasu sa'anninta uku ne suka zo. "Ke kin huta da wahalar talla," ɗaya daga cikinsu ta faɗa. Dija dai shiru ta yi don abin da ya ishe ta daban. Zama suka yi kusa da ita suka fara labari. Dija na ɗan saka baki lokaci zuwa lokaci. Kamar ta tuna sai ta ce, "Wai ɗan Musa ya ce zai aure ni," ta faɗa musu. Idanuwa suka zaro. "Kin ci nama," in ji ɗaya daga cikinsu. Ta faɗa tana dariya. "Daman ga ta mayyar nama," wata ta yi adon. Dija hararsu ta yi bata ce ƙala ba. Ɗaya daga cikinsu kam cewa ta yi, "Ni ba zan yi aure ba." Da sauri suka kalle ta, "Me yasa?" Dija ta tambaye ta. "Ai tun da na je gidan Salaha na ce ban yin aure," yarinyar ta faɗa. Dukkansu kallonta suka yi sannan ɗaya daga cikinsu ta ce, "Me aka yi wa Salaha?" ta tambaye ta. "Ba zan faɗa ba," in ji yarinyar. Da sauri Dija ta ce, "Don Allah ki faɗa mana." Hararta yarinyar ta yi salon ku je ku faɗa mata ko. Da sauri Dija ta ce, "Ai ni tun da aka yi bikinta ban je gidanta ba. Ai kina birni aka yi bikin." Wata ta faɗa mata haka. Dija dafa kafaɗar wacce ta ce ba ta yin auren ta yi. "Don Allah ki faɗa mana, ba mu faɗa mata. Ko za ku faɗa mata?" ta tambayi sauran. Da sauri suka girgiza kai. Yarinyar kalle-kalle ta yi sannan ta yi ƙasa da bakinta. Su Dija suka sauko da kunnensu, da kin gansu kin san gulma suke. Cikin muryarta yarinyar ta fara cewa, "Ce min ta yi kullum sai ya saka mata abin fitsarin shi cikin abin fitsarinta." Dukkansu idanuwa suka ƙwalo tare da sakin salati. Dija kam tunani ta fara yi tana tuna lokacin da Yazid ya tura mata wani abu a jikinta. Kuma ta ce da zafi sosai, wai har da rana sai ya saka mata abin. Yarinyar ta ƙara faɗa. "Kambu, ashe Lamiɗo ɗan iska ne," in ji ɗaya daga cikinsu. "Ke dai bari, shi ya sa na ce ban yin aure, don da ƙyar Salaha take tafiya," ta faɗa. "Ƙilan ni ma shi ya sa min," Dija ta faɗa a cikin ranta. "To meye amfanin hakan?" Ɗaya ta tambayi yarinyar da ke ba su labari. "Wai ce mata yayi ta nan za ta samu ciki ta haihu, wai haka iyayenmu suka yi." Da sauri ɗaya daga cikinsu ta ce, "Kambu ƙarya yake, sai dai in iyayen shi ne ke yin hakan." Dija dai ba ta jin abin da suke cewa don tunanin yadda Yazid ya dinga tura abin cikinta kawai take. Nan take tsigar jikinta ya tashi. "In dai haka ne ni ma ba zan yi aure ba," Dija ta faɗa a zahiri don ko a lahira ba za ta so jin irin wannan azabar ba. "Ya za ki yi da ɗan Musa?" Wata ta tambaye ta. "Oho, ni ma ban sani ba, amma har in mutu ba zan yi aure ba," ta.
Ta faɗa musu a taƙaice. Haka suka dinga labari, amma Dija ta yi jigum tana tunanin ya za a yi mutum ya saka abin da ake fitsari da shi gaban mace. Allah ya isa wallahi, ba zan taɓa yafe maka ba, ta faɗa cikin ranta. Bayan sati ɗaya, Yazid ya canza sosai don ba ƙaramin kulawa Mufida ke ba shi ba, duk abin da yake so take yi, don duk yacce zai yi mata ba ta complain, haka duk abin da ta ce ta yi mishi wurin kwanciya yi take, babu irin style ɗin da ba su yi, ko tana jin zafi haka za ta dake. Hakan ya sa ya ɗan rage tunanin Dija, duk da dai yana tunaninta a wani ɓangare na zuciyarsa. Ko kaɗan Mufida ba ta ba shi damar wai don kar ya yi zancen aure. Daga gida sai masallaci. Yau suna zaune bayan sallar isha'i kallo suke, amma hankalin Yazid bai wurin, kawai tunanin yadda zai yi ya ga Dija kawai yake. Ya san duk yadda Mufida za ta yi mashi, he's not complete without her. Yanzu hutun shi sauran sati 2, kuma ya yi deciding ya san abin yi kafin ya koma Abuja. Mufida da kanta bisa cinyar shi ta ɗago ido ta kalle shi, ta ga wani wuri yake kallo. Ɗan taɓa shi ta yi ya maido hankalin shi gare ta tare da sakar mata murmushi. Ɗan turo baki ta yi.
"Baby, tunanin me kake?" Ta faɗa cikin shagwaɓa. A hankali ya tale baki kamar zai yi kuka, duk ya yi squeezing fuska kamar ƙaramin yaro. "Love, me ke damun ka?" Ta tambaye shi. Yana shafa bayan hannun shi a gefen fuskar shi kamar yadda yara ke yi in suna kuka ya ce, "Wannan nake so," ya faɗa yana nuna boob ɗinta. Har lokacin bai saki fuskarsa ba. Mufida dariya ta yi saboda dariya ya ba ta. "Don wannan? Ai naka ne," ta faɗa mishi tana shafa fuskar shi. "Eh, na gode Mommy." "To ki ba ni," ya faɗa cikin shagwaɓa. Daman ta saba sabida kusan da boobs ɗinta yake kwana. A hankali ta miƙe tana kallon yadda ya saki baki kamar yana kallon ta. Yanda yake mata ya sa ko kaɗan ba ta son ko a mafarki ta haɗa shi da wata. A hankali ta fara ɗaga rigarta. "Ka shirya?" Ta tambaye shi. Da sauri ya gyaɗa mata kai. A hankali ta zare rigar daga jikinta ta tsaya babu riga a jikinta. Ƙurawa glowing skin ɗinta ido ya yi yana lashe baki kamar wani maye. "Baby, please ki bani in sha," ya faɗa kamar yana baran abinci. A hankali ta taka ta zauna kan ƙafar shi. "Baby, ka karɓi wannan," ta faɗa mishi a hankali. Washegari Yazid ya fita, Salim ya kira don ya ji inda zai same shi, sannan ya shiga motar shi ya fita daga gidan. A ɓangaren Dija kam daren ma mafarkinta ya fara raguwa, don cikin wannan satin sau uku kawai ta yi, inda Amma take tunanin maganin Malam Bauɗe ne yake aiki. Yanzu ta fara manta abin da ya yi mata, don yanzu sai ta kwana ɗaya abin bai faɗo mata ba, saɓanin da da take tunawa kullum. Har lokacin kuma babu wanda ta faɗawa abin da ya faru. A wannan lokacin a shekarunta sun zo wurin mega business ɗinsu. Takan ji kamar ta faɗa musu abin da ya faru, amma sai ta tuna ya ce kar ta faɗa wa kowa sai ta yi shiru. Abin da Ammi ta lura da ita tunda ta dawo daga birni shi ne yanayinta ya canza, don yanzu ba ta halin yarinta kamar yadda ta saba, kuma yanzu tana wanka kullum saɓanin da da sai Amma ta dinga maimaitawa kafin ta yi. Da kuma wani abu wanda babu wanda ya sani shi ne ta iya zane sosai, don yanzu in ta tuna abin da ya yi mata sai ta ga fuskar shi yana yi mata yawo, so sai ta ɗauki small sticker tana zana fuskar shi cikin ƙasa tana gogewa, sai ta zana shi kusan sau 10 a rana in tana zaune wurin kayan saidawarsu. Shi kam ɗan Musa har yanzu yana nan kan zai aure ta, amma abin dariya shi ne, in ya zo sai ta ƙura wa gaban shi ido tana kallo, ko kaɗan ba ta ƙifta idonta, don tana son ta tabbatar shi ne wannan mutumin ya tura cikin jikinta, amma saɓanin abin da ta gani gaban wancan ba ta gan shi gaban ɗan Musa ba. Hakan ya sa ta yi ce ɗan Musa ba irin wancan ba ne ba. Ita ba ta san sunan shi ba duk da Asabe ta taɓa faɗa mata sunan shi. Yana zuwa ofis ɗin Salim ya faɗa mishi plan ɗin shi da kuma taimakon da yake so ya yi mishi. Kallon mamaki Salim ya yi mishi. "Wai har yanzu ba ka mance da wannan maganar ba? Haba, please ka manta da ita, kawai haka Allah ya ƙaddara." Yazid ɓata rai ya yi. "Ka dai san you are not my only friend. Na yi zaɓe ka ne sabida na san za ka ba ni shawara. In ba ka son taimaka min ai ba matsala," ya faɗa cikin sanyin murya. Salim ƙura mishi ido ya yi yana mamakin halin Yazid da kafewa. "Ba wai ba na son taimaka maka ba ne. What
Me kake tunanin mutane za su faɗa idan suka ji za ka ƙara yin aure?
Bai ƙarasa ba Yazid ya katse shi da cewa, "I don't care, bai dame ni ba, ina son ta," ya faɗa da ƙarfi sosai ya ci gaba da cewa, "Wannan 'yan kwanakin Mufida tana ƙoƙarinta don ta ga ta sa ni mantawa da kowacce 'ya mace, amma wallahi yarinyar nan tana cikin raina," ya faɗa kamar zai yi kuka. Shiru ya yi sannan ya ci gaba da cewa, "Ina son ta har ma na fi son ta akan yadda nake son Mufida, don duk abubuwan da Mufida ke yi min bai hana ni tunaninta ba. I'm sorry, amma ina son ta," ya ƙarasa maganar yana ɗora kanshi kan desk ɗin gaban shi. Shi dai Salim kallon shi kawai yake. Jin Yazid ya fashe da kuka ya sa shi miƙewa. Inda yake zaune yana kuka ya je ya dafa kafaɗar shi. "Wallahi har yanzu wannan abun yana bani mamaki. Ko dai yarinyar ta faɗa wa iyayenta abin da ka yi mata kuma sun ɗaure zuciyarka?" Salim ya faɗa cike da mamakin wai ga Yazid zaune yana kuka a kan ƙaramar yarinya, alhalin yana da babbar yarinya a gida. Yazid ɗaga kanshi ya yi yana hawaye ya galla mishi harara. "Zuciyar ubanka aka ɗaure?" Yazid ya faɗa mashi sannan ya maida kanshi kan desk ya ci gaba da kuka. Salim dariya ya yi yana cewa, "Ai maganar gaskiya, ka san 'yan ƙauye da bin bokaye, ni ina tsoron abin da zai biyo baya in su Hajiya sun gane abin da ya faru tsakaninku. I don't care, kawai ina son in ganta," ya faɗa a hankali. Salim ƙura mishi ido ya yi sannan ya koma kan desk ɗin shi ya tattara kayan aikin shi waje ɗaya, ya ɗauki wayar shi ya saka cikin aljihun shi. "Mu je," ya faɗa mishi. A hankali Yazid ya ɗaga kanshi tare da ƙara hararar shi, ya miƙe ya shiga bathroom da ke ofis ɗin. Salim na kallon shi yana cewa, "Cikin sati 2 ka yi disvirgin 'yan mata biyu, ba dole ka shiga irin wannan halin ba? Shege kawai," ya faɗa yana dariya. Yazid banza ya yi da shi ya shiga ya wanke fuskar shi sannan ya fito suka kama hanyar family house ɗin Yazid. Wajen ƙarfe 12 suka isa bakin gate ɗinsu, da motar Yazid kawai suka zo. "Ga ɗan akuyan," wannan mai gadi da ke zargin shi ya faɗa cikin ranshi. Yayin da yake buɗe musu gate. Ko gaida shi bai yi ba kamar yadda ya saba suka shiga ciki. Ko parking ɗin kirki ba su yi ba suka fito. Ya san Dad ɗin shi ba ya gida a wannan lokacin. So direct part ɗin Hajiya Babba suka shiga, inda suka tarar da kowa a nan har da Hajiya ƙarama. Hajiya ƙarama na ganin shi ta saki guɗa tana cewa, "Ɗana ya fara maida jikin shi kai alhamdulillahi," ta faɗa. Yazid kam dariya ya yi kanshi ƙasa. Hajiya Babba kam kallon carbon copy ɗinta kawai take tana jin daɗi cikin ranta, don gani take ta fi son shi kan duk yaranta. Durƙusawa suka yi suka gaida su suka amsa. Duk yaran suna school don haka babu wata hayaniya falon. Zama suka yi mai aiki ta yi serving ɗinsu da abin sha. Yazid kam bai amsa ba ya zauna yana jiran Salim ya fara magana. "Wai ina ka bar ta?" Hajiya ƙarama ta tambaye shi. A hankali ya fara cewa, "Tana gida." "Mai yasa baka zo da ita ba?" "Ai Salim ne ya ce in rako shi yana son ganin ki." Hajiya ƙarama kallon Salim ta yi. "Yo kana nufin ni?" Ta tambaye shi. A hankali Salim ya gyaɗa mata kai kamar gaske. Gyara zama ta yi, "Da fatan dai lafiya?" "I Hajiya, wata alfarma ce nake son ki yi mini," Salim ya faɗa kanshi a ƙasa. Shi dai Yazid ba haka ya so ba. Salim zai fara magana Yazid ya yi saurin cewa, "Bari in katse maku maganar ku," ya faɗa yana miƙewa. Gaban mom ɗin shi ya je ya kama mata hannu. "Momsy, mu je mu yi wata hira," ya faɗa mata. A hankali ta miƙe kasancewar tana da ɗan jiki. Bedroom ɗinta suka shiga ya juyo ya kalli Salim ya yi mashi sign ɗin kar ya ɓoye komi. Suna tafiya Salim ya kalli Hajiya ƙarama sannan ya fara cewa, "Daman Hajiya sati 3 da ya wuce da na zo nan, na ga wata yarinya, to na yi tambaya aka faɗa min 'yar aikinki ce." Baki Hajiya ta buɗe tana kallon shi don sam bata gane inda ya dosa ba. Salim ya ci gaba da cewa, "To sai na tambaya aka ce min ta tafi." Da sauri Hajiya ta ce, "Da Allah ban fahimta ba, me kake so ka ce a kanta? Me kake nufi?" Ta tambaye shi. "Ina magana ne a kan Khadija." Sai lokacin Hajiya ta gane, "Oh." Salim ya ci gaba da cewa, "Don Allah address ɗinta nake nema ko Allah ya sa kin sani?" Ya ƙarasa maganar yana jin kamar an cire mishi wani irin mountain daga kanshi, saboda irin aikin da Yazid ya saka shi. Ga shi yana son Maryam 'yar Hajiya ƙarama, amma ga shi Yazid ya tasa shi gaba kan ya yi wannan ƙaryar. Hajiya kam kallon shi kawai take tana mamakin me yake nufi. "Hmm, ashe kai ne sanadiyyar korar min 'yar aiki. Ni na sani, shi ya sa ta kasa zama, saboda ka ba ta tsoro," In ban da abinka, me za ka yi da 'yar yarinyar da ba ta wuce shekara 15 ba? I think zan ba ka shawara ka nemi class ɗinka. To masu saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.